Bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle yana da kyau mu sake tunani sabo ko mu dora akan wanda muke da shi da cewa ita wannan rayuwa ta duniya kamar inuwa ce. Idan mutum ya sami inuwa ya ce ba za ta gushe ba, ya yaudari kansa. Mutum ya ce a'a, na sami inuwa, iya nan zan zauna, ba zan bar wannan gurin ba, akwai yaudara a ciki. In an jima za a ganka a rana. To rayuwar duniya kenan, ba ta dawwama. Ni'imar da ke cikinta ba makawa, dole ko ka barta ni'imar ko ta barka. Don haka idan mun duba sai mu ga, idan ka duba a tarihin magabata sai ka ce ina manya-manyan salihai na bayi na Allah, ina manya-manyan shuhada wanda Allah ya yi arzikin shahada, ina manya-manyan annabawa, ina manya-manyan manzanni waɗanda suke zaɓaɓɓu, ina shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, wanda shi saboda gata sai da aka bashi zama a nan ko tafiya zuwa gurin Allah, ya ce tafiya zuwa ga rahamar Allah. Shi zaɓi aka bashi, amma ya zaɓi ya tafi zuwa ga rahamar Allah. To idan ku har ya zama to an samu wannan, to ashe dabara da hankali shine wanda ya zaɓi abin da Allah ya tanadi fiye da abin da za ka mutu ka bar shi a nan ko ya gushe ya barka. Shine tanadin ayyuka na alkhairi. Idan kuma magana fajirai ne, ina fajiran farko, ina fasikan farko, ina masu taurin kai da ƙarfin hali irin na farko, ina Fir'auna wanda shi a gina masa tsani, a ɗora masa matattakala, yana son ya gano ubangijin na Annabi Musa. Ya kai labari? Bai kai labari ba. Ina ɗabaka ta farko, ma'ana jama'a rukunin farko daga al'ummatai, cikinsa an samu wani wanda yake har yanzu yana nan? Sai dai a ce maka masu archaeology sun turo kashin mutumin da ya rasu yau shekara miliyan 4 ko miliyan 5. An yi sa'a an turo ɗan wani abu na kashin, an sa shi a wato ma'auni na gwaje-gwaje, an ce yau shekararsa miliyan 5. A ina? A lahira. To idan ku har haka ne, babu wanda ya saura a cikinsu, to ashe yanzu mu ɗauka cewa za mu wanzu, za mu dawwama, mun yaudari kanmu. ‘Yan uwa, mu sani cewa salihan bayi suna jin tsoron maye irin na mutuwa, suna neman tsari daga maye, wato gigicewar hankali irin na mutuwa. Shi yasa ma'aikin Allah yake koyar da mu addu'a, yana cewa Allahumma hawwin ala Muhammadin sakaratul maut. Ba shi yake wa kansa ba, koya mana yake. Allah ka sauƙaƙa wa shugaba sallallahu alaihi wasallam gigitar hankali na mutuwa. Mu yake koya wa wannan addu'a, saboda mutuwa babban tashin hankali, babban garari ce. Ita wato ainihin maye da magage na mutuwa musiba ce babba, kamar yadda an taɓa samun kisa ta Banu Isra'il. Ma'aikin Allah ya ba mu garanti yanzu da muhaddisu an bani Isra'ila wala haraja. Ku ba da kisan ta Banu Isra'il, babu laifi. Sun taɓa wucewa ta makabarta, sai suka ce kan ina ma za mu samu wanda zai tashi a cikin wato kaburburan nan mu ji labari. To me abin yi? To mu daga hannu mu roki Allah ya fito mana da wani mutum mu samu labari. Suka daga hannu suka roƙa Allah ya amsa. Sai ga mutum ya fita daga cikin kabari, sai ce me matsalar ku kuke neman mutu? Amma aka ce a goshinsa an ga alamun gurbin yi wa Allah sujjada, ma'ana an ga alamun tauhidin Allah a goshin nan nasa. So da aka suka ce da shi, yake tambaye su me kuke nema a gona? Kafin su gaya masa ya ce na san abin da ya sa kuke magana, magana mutuwa ce. Ya ce yau shekara ta 50 a kwance, amma har yanzu ban huce ba daga magagin mutuwa. Shekara 50 a kwance. Wani ya taɓa Annabi Isa irin wannan, shi ko shekara 2000 ya ce, amma bai huce ba daga sha'anin mutuwa. Da haka yan uwa, Imam Al-Hasan al-Basri, Allah ya kara masa, ya ce fisgar rai ɗaya ya fita kamar a samu takobi 300 ne da ya ƙarfafa su wa dukan mutum ɗaya, su doki mutum irin dukan mutum ɗaya, yadda abu yake kaɗan, to shine magagin mutuwa ƙwaya ɗaya. Yan uwa, za mu ga sallallahu alaihi wasallam shi ne ya kasance ma'asumi, bai san yadda ake ana sabawa Allah ba.
Mun da sauƙi. To idan ma'aikin Allah yana irin wannan addu'ar, to kuma ragowar irin mu koma baya fa. Mu ya fi cancanta mu dage roƙon Allah ya sauƙaƙa mana magagi na mutuwa. Imam al-Auza'i, Allah ya ƙara masa, yana cewa wato shi ɗan adam ko ya mutu, in dai ba a musu ƙahon alƙiyama ba, to yana jin ɗacin mutuwa a maƙogwaransa. Don haka da za a ɗauki, kamar da Makahul ke cewa, da za a ɗauko silin gashi ɗaya na mutuwa a jeho shi tsakanin sammai da ƙasai ba tare da an sa mala'ika ya sarrafa ta ba, ba za a iya ɗauka ba. To bayan wannan ita ce mutuwar kanta, amma kafin a mutum yaya ake yi? Na farko dai akwai ganin mala'ika. Shugaba sallallahu alaihi wasallam farkon ganinsa da mala'ika Jibrilu, ai ya shiga cikin wato ainihin wani irin hali da wani irin yanayi. Shi da yake da ƙarfi na annabci, da ƙarfin zuciya ta annabci, ba kuma mala'ikan mutuwa ba ne, mala'ikan wahayi ne, aminul wahayi shi ya gani, amma ganin da ya masa sai ya shiga wani irin hali daban. To in mala'ikan mutuwa aka gani kuma ba, to za a gan shi gani da ido, sai dai wani zai masa kallo kallo na rahama, wani zai masa kallo kallo irin na azaba. Allah ka taimake mu ka nuna mana shi kallo na rahama. Bayan wannan, su waɗanda zai kasance masu sabo, ba fa kafirai mai sabo, wanda ya kasance fajiri fasiki, shi kuma azabar da aka yi masa tanadi tun bai mutu ba zai ganta, kafin mutuwa ake ganinta. Shi yasa makin Allah yake son raja'i. Man ahabba liqa Allah ahabba, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Wanda da ya raja'i ya haɗu da Allah saboda rahamar da Allah yake da ita, to yana nan inda ya zaci Allah madaukakin sarki din. Da haka ƴan uwa, ɗan adam idan har ya san haka, ya san cewa lallai zai tafi zuwa ga Allah, kuma sannan sai ya je gaban Allah, kuma sai ya baiwa duniyar nan baya, to wani irin tanadi ya mata? Tanadin dai dole sai an yi tanadi saboda wannan rana tana tafi. Shi yasa wani mai hikima ke cewa ka yi guziri saboda ranar tafiya tana nan. Kar mutane kowa ya ɗau kayan guzirinsa, kai ba ka da abin da ka tafi da shi lahira. Don haka ka gane cewa ita mutuwa kamar nan ce miƙati na bawa, kowane bawa sai ya je wannan miƙatin sannan ya cire haraminsa. Za ka kai ma ka tafi lokacin ka zo miƙati, za a cire ka a sa maka harami. Menene haramin? Shine a sa ma wannan kwarjallan, a sa ma farin kyalle, a sa maka meye, a yi maka adon shirya ma zuwa ka tafiya lahira. To saboda me ka zo miƙati, inda za ka tsallaka ɗin nan sai kana da harami a jikinka. Kuma wani mai hikima ke cewa duk yadda ka samu kanka kar ka ruɗu. Ɗan lokaci kankani ne za a cire ka daga wannan wurin da ka gina, amma da ka gidan turbaya, gidan ƙasa, motar da kake baka isa a kai ka da ita ba, sai da yan rakiya. Agogonka a cire, dogon wandonka a cire, gajeren wandonka a cire, singiletinka a cire, zobenka a cire. Wai ba za ka iya wa kanka ba sai an yi maka? Me kai wa Allah dan ka je ka samu wannan abin da kake fata? Dan haka yan uwa, babban magani tsoron Allah. Tsoron Allah nan, tsoron Allah na gaskiya. Abin da ba za ka iya yi a cikin taro ba, to idan ka ɓuya kar ka yi. Saboda me? Saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Da dawwamar da tunani akan cewa wannan ranar fa tana nan tana tafi. Domin idan mala'ikan mutuwa ya zo, to Allah sai ya buɗe idonka na lahira ba na duniya ba. Sai ka ga abin da wanda ba a wannan duniya ke baya gani. Misali, in kana bacci, ka shiga wata duniya ta bacci, abin da kake gani ko mutane suna hira kusa da kai ba sa gani, abin da kake ji ba sa ji, kai kaɗai kake jin abin da kake. Saboda haka ashe lahira ma haka take. Don haka abin da ya wajaba a kanmu, mu zamanto abokan mu'amalar mu kullum waɗanda za mu ji hikimar da za ta ƙara kusanta mu da Allah, waɗanda za mu dinga cuɗanya da su, malaman da za su mai da mu zuwa ga Allah. Wata bi sabila man anaba ilayya, ka kama hanyar wanda in ya ɗauke gurin Allah zai ajiye ka. Ai kula a kula da wannan. Sannan mu dinga zama da masu ibada. Zama da masu ibada sai ya koyi ibada. Shehu Islam, Allah ya kara masa da yake cewa duk wanda ya zauna da mutum biyar sai ya koyi hali biyar. Idan ka zauna da masu mulki, za ka so jin izza da girma. In ka zauna da masu dukiya, za ka so dukiya da yawa.
In ka zauna da mata za ka so kwalliya, in ka fiye zama da yara za ka so wasa, in ka zauna da malamai za ka so hikima. Da ka kasance abokin zamanka malami, malamin mai haɗa ka da Allah. Da ka ‘yan uwa, wannan yana daga cikin abin da lalle kamata mu ɗauka mu sa shi a cikin zuciyarmu. Sannan mu nace wa zama da malaman kirki. Su waye malaman kirki? Ahlul qur'ani wa dhikri, waɗanda suke dawwamar da karatun alqur'ani da zikirin Allah madaukakin sarki. Mu kasance su ne abokan zaman mu a koda yaushe. Sannan mu san cewa lallai wannan duniyar babu wani abin ɗauka a ciki sai alkawarin gangan. Shedan ya ce maka ba mutuwa, in an mutu ba tashi, in ma an tashi ba hisabi, in an yi hisabi ba wuta ba aljanna. Rudi ne. Wa ma hidu shaytan illa gurur, shedan rudi kawai ke. Dan haka mu yadda cewa duk abin da ake ce da mu babu, babu, babu daga shedan, yaudara ce, ƙarya ne. Ya wajaba akan mu yan uwa mu zama to masu gaskiya. Ita gaskiya tana bai wa ɗan adam arzikin duniya da lahira. A lahira dama za ka yi su as-siddiqun, ma'ana waɗanda aka ce masu gaskiya ce. A duniya kuma Allah zai iya maka tukuci ta inda baka zato. Kada tsawaita mana yan wajen zama. Mun taɓa samun wani yaro, ɗalibi ne a hannun, yankan farce yake riƙe kansa, yankan farce, ya biya wa registration ɗin kansa, ya biya shagon hayarsa, ya sai kayan aiki. Ran nan ya je ɗan wani da ake sai da abincin ₦50, ya siyo abinci ya ci na ₦50, sai ga ɗan tuntu abin nan ɗin leda kuɗi. Da ya ɗauka sai ga ₦36,400. Sai ya kafa takarda aka buga duk inda ɗalibai suke taruwa, sai ya kafa ga kuɗi an tsinta a leda, mai kuɗin in ya sayar da kuɗin ya zo ya tambaya, ya zo ya bayani a bashi. Karab sai mai kuɗi ya zo. Nawa ne kuɗinka? Ya ce a leda ce baka. 30,000, ‘yan naira dubu dubu, da naira 6,000, ‘yan naira dubu dubu, ‘yan naira ɗari biyu biyu ƙwaya biyu. 600 ce ta hau kai, amma aike na aka yi ta, na cire ta. Sai cire 400, sai ce ga tukwici ladan tsuntuwa. Sai ce da ina buƙatar kuɗi ba zan baka ba. Amma dan bana buƙata, Allah nake nema, shi yasa na baka. Da aka kai shi gurin shugaban FCE lokacin Profesa Muhammad Yahaya Bichi, da aka ga masa alherin da ya sai ce in ka gama karatu ka ɗauke ka aiki a gidan nan. Gaskiya ta kullahu kunu ma asadiqin, ku zama to masu gaskiya. Mu zama to masu gaskiya cikin dukkanin al'amuran mu yan uwa. Sannan mu zama to masu amana. Amana nan tsakaninmu da duk wanda ya mu'amala da mu, a samu amana tare da mu, wannan wajibi ne. Sannan kuma mu kula cewa ɗan lokaci muke da shi na yin wannan abun kafin lokacin ya kauce. Saboda haka muna fata Allah ka taimake mu mu zama naka. Allah ka taimake mu mu zama bayan ka nagari, mu zamanto masu sallamawa da abin da ka rubuta mana mai daɗi ko mara daɗi. Allah ka sauwaƙe mana, ka raba mu da abin da ka rubuta mana mara daɗi. Allah ta'ala ya biya dukkanin bukatunmu. Allah ya amsa dukkanin addu'o'inmu. Allah ya gafara ga magabatanmu. Wannan ƙasa ta mu, halin da ake ciki kullum ina faɗa, Allah halin inda aka dosa ba shi da kyau. Masu mulki a waiga a gano halin da ake ciki, future ba ta da kyau. A kula da waɗanda aka ɗora alhakin kula da su a hannu. Mustaqbal ɗin akwai haɗari. Muna fata Allah ya wa ƙasar nan tamu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya wayo da hankalin shugabanni zuwa ga abin da ya kasance shi ne daidai. Masu neman addu'a wajen mu, Allah ya san su, ya san bukatunsu, Allah ya biya musu, ya sa musu albarka da alkhairi a ciki. Abin da na ambata satin da ya wuce, wasu bayan Allah mutum uku, mutum biyu sun ba da ₦500 500 a kai ma wannan baiwar Allah ₦1,000 kenan. Wani bawan Allah kuma ya zo ya dunkula mata ₦100,000 a dunkule. Abin da aka samu ₦100,000 nan da ₦1,000 an kai mata mai magana kai yaro asibiti wanda aka haife ta da kafafu ƙwaya huɗu. Muna fata waɗannan bayan da suka yi wa Allah aiki dan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ninninka musu dukiyarsu. Allah ya sa abin da su ɗauka a lahira ya magance dukkanin bakashin ta lahira, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan su Allah ya kai rahama zuwa gare su, Allah ya nuna ayyukan alkhairi ga magabatan su. Kuma dukkanin abin da za mu yi, Allah ka taimake mu irin wannan bayan Allah suka yi aikin nan dan Allah, dan mutumin da ya ba da ɗarin a dunkule ta don Allah malam kar ma a faɗa. To ai ba daidai ba ne ka fito ka fasa kwalanka ka gaya wa mutane buƙatar wani kuma a faɗa a shiru, ba daidai ba ne.
Da haka yan uwa su ji daɗi a ransu. Alhamdulillah, wannan matsalar muna da insha Allah wannan matar an fidda ta daga wannan matsalar. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafara ga magabatan mu. Mu ma Allah ta'ala ka ba mu ƙarfin zuciya, ka ba mu ƙarfin rai, dan abu ƙarfin hali ne, ba yawan abu ne, ƙarfin hali ne. Allah ka ba mu ƙarfin hali ne wa Allah aiki dan Allah, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su neman addu'a wajen mu, Allah ya san su, ya san bukatun su, Allah ya biya musu, ya sa musu albarka da alkhairi a ciki. Bawan Allah da yake kawo ruwa, Allah kare ya gajiye da shi, Allah ya bashi ruwan alkausara. Masu hidima ga wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya cika hannayenmu da arziki, Allah ya cika zakatanmu da ƙaunarsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halifa, Allah ya kai rahama zuwa gare shi, Allah ya nawar kabarinsa, Allah ya kai musafaransa. Hidimar da yawa alqur'ani da addini, Allah ya bashi gidan aljanna, irin arzikin da Allah ya masa kuma Allah ya mana haka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi da ƴan uwansa, Allah ya kai rahama zuwa gare su. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil al-kufra wal kafirin.